Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
Su'al, tambaya: mal hukumu idza shakka fi sabatin najasati? Menene hukunci idan mutum ya kokwanto a wurin samuwar najasa? Aw asabahu shay'un, ko wani abu ya same shi, shakka fi najasatihi, yake kokwanto a cikin samuwar najasar. Jawab, amsa: wa man shakka fi sabatin najasati, wanda ya kokwanto a cikin samuwar najasa, nadaha, yayyafi wani yayyafa. Kamar misali kana kokwanto a nan ne kake tunanin akwai najasa ko kila fantsama ce ko wani, sai ka yayyafa ruwa a wurin, ba wai ka wanke ta duka ba, ka yayyafa saboda kokwanto kake yi. Wa yana asabahu shay'un shakka fi najasatihi, idan wani abu ya same shi yake kokwanto a cikin najasarsa, fala nadaha alaihi, ba zai yi yayyafi a wurin ba. Idan najasa ta samu kokwanto, to shine maza Allah yake cewa da ama yuribuka ila ma la yuribuka, ka bar abin da zai samu kokwanto zuwa abin da ba zai samu kokwanto ba. Ma'ana kana tunani ne babu, to ya danganci kowa yanayin ƙarfin imanin shi. Wani za ga yana kokwanto, za ga sai ya yi tsarkin, wani kuma idan yana kokwanto zai bar shi. To shi sa maza Allah ma ya ce ka bar kokwanton gaba ɗaya. In kana so kai abu sai ga abin kana jin kamar ba zai yi ba, wata raddada fi sadari ko cikin ci gaban hadisi, sai ka bar wannan abu.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.